A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. A cikin karatunmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa kashi na huɗu, inda muke magana akan inductor. Wannan zai zama darasi na ƙarshe kenan a wannan takardar namu kafin mu shiga takardar gaba. Muna safa na 32 kamar yadda mai karatu yake gani. Za mu tashi akan resistor, a abin nan kai inductor in series da kuma in parallel. Kamar yadda muke fada, ka yi ƙoƙari ka san me bambanci tsakanin series da kuma parallel. A kowane irin kayan wuta akwai series, akwai parallel connection. To kuma me alfanun kowane ɓangare? Yaushe zan yi series, yaushe zan yi parallel? Wannan akwai amfani sosai mutum ya san su. Don haka akwai series resistor calculator, amma yanzu ba resistor muke magana ba. A nan akwai abin nan inductor muke magana. Kun ga tambarin inductor ya yake in series? Kaga za a ce L1, L2. L din shine ma'ana tambarin inductor akan board. In ka buɗe kayan wuta, duk inda kaga kayan wuta an rubuta L a karkashinsa, ana nufin inductor. In kaga an rubuta C, kamar yadda muka faɗa, ana nufin capacitor. In kaga an rubuta R, ana nufin me? Resistor. In kaga an rubuta D, ana nufin diode. In kaga an sa Q, ana nufin menene? Transistor. In kaga an sa maka U, ana nufin IC. To irin wayannan abubuwan, L1, L2. Kaga inductor 1 da inductor 2, yadda aka haɗa kafansu. Kaga da ya shiga nan ya zagaya, ya zo ya fita ta nan, sai ya zo ya shiga ta nan in series. Kaga LT ya ke nufi da LTT din a ƙasa, lower script, ana nufin L total, ma'ana total din wannan micro henry nawa ne, a nano henry nawa ne, nan ma nawa ne total din. In ka sa mitan ka LC mita daga nan da nan, zai baka total din biyun. In wannan biyar, wannan biyar ne, zai baka 10. In wannan takwas, wannan biyar ne, zai baka nawa? 12 ko 13. Idan wannan uku ne, wannan kuma ya zama biyu, zai baka biyar. To haka ne sum ɗin zaka hada. Nan kuma parallel inductor, parallel inductor calculator. Kaga inductor guda biyu in parallel. Yaya ake in parallel? Kamar yadda muka faɗa, kawai kafan wannan da wannan aka hada, haka na wannan da wannan aka hada. Shi kuma ya lissafinsa yake? L1, L2, ga kuma inda za ka samu L total. Kafan nan da kafan nan ka sa mitan ka, zai baka L total. To bari mu kai equation nashi a kasa, hanyar da ake samo shi. Series inductance, yadda ake samo shi: L total ɗin equal to L1 plus L2 plus L3 plus LN, ma'ana zai zama wato ba iyaka, ko nawa ne, infinity. L1 value nsa nawa ne, sai ka yi plus L2 value nsa nawa ne, plus L3, kamar yadda kake na resistor in series. To shi ma ba bambanci tsakanin resistor in series da kuma inductor in series, calculation nasu ba bambanci. Amma in aka zo in parallel ma, parallel inductance ya yake? L total din yana daidai da 1 over L1, 1 over plus or plus 1 over L2 plus 1 over L3. Ko L nawa ne, ko sun kai 10, za ka raba su da 1 1 1 1. Misali, idan nan biyar ne, nan ma biyar ne, in akwai wani 10, akwai kaza, sai ka sa 1 a calculator ka, sai ka yi divide by, sai ka kawo L1 ɗin a value sa nawa ne, sai ka sa, sai ka sake in ya baka abu kaza, za ka iya rubuta a gefe, sai ka sake 1 over L2 nawa ya baka, sai ka aje a gefe, sai ka sake 1 over L3, ko ya kai L 1000. In ka gama duk value n ka hada waje ɗaya cif ka kare, sai ka sake raba su da 1, sai ka sake aje 1, sai ka yi over abin da ka samu din na sum din. To shi zai baka L total. Wannan shine calculation nashi na abin nan, wato na parallel inductance. Kamar yadda ake na resistor, ba bambanci da series da parallel duka. To ga kuma yadda equation din yake na su uku duka, domin muka ce wayannan suna tafiya tare a jikin kayan wuta don su yi aiki na musamman. Element symbol ɗin, kaga resistor ga symbol nashi, capacitor ga symbol nashi, sai inductor ga symbol nashi. Denoted by, kaga za a yi ma R ana nufin resistor, C ana nufin capacitor, L ana nufin inductor. Shi yasa mitan can ake cewa LC meter ko LCR meter, kaga wanda yake auna abubuwa uku. To ga equation ɗin. Idan a wajen resistor ne, R equal to V over I. In kana so ka samu resistance, Za ka yi voltage over current, sai baka resistor. Wannan kamar yadda muka faɗa a Ohm's law, in ka riƙe ka'idan nan ka riƙe. Idan ka zo series resistor, ya za ka yi? R total ɗin equal to R1 plus R2 plus R3 plus Rn zuwa ƙarshe, duk za ka yi plus plus plus, ka samu value. Idan ka zo resistor in parallel fa, R over RT equal to R1 over 1 over R1 plus 1 over R2 har zuwa shi ma Rn. Ma'ana za ka raba kowane resistor da 1 1 1, abin da ka samu ka hada waje ɗaya, sai ka sake raba shi da 1, abin da ya baka din shine resistor in parallel, shine calculation nashi. To muka zo wajen capacitor kuma C, shi kuma ya ake? Kana neman capacitance din, equal to Q over V. Q din shine charge din in coulomb, over V voltage din da ya shiga ciki, sai ya baka capacitance din. Idan kuma in series ne, 1 over C total equal to 1 over C1 plus 1 over C2. Yadda kake neman inductor in parallel, to shi za ka yi ka nemi capacitance in series. Nan kuma ya zama akasi kenan. Idan ya zama in parallel fa, shi kuma sai akasin resistor ko akasin inductor. C total din yana daidai da C1 plus C2 plus C3 har zuwa ko nawa ne. Sai kuma inductor, abinda muke magana yanzu akai, wannan duka baya mun yi. Inductor ana denoting nashi da me? L. To don haka duk lokacin da kake so ka gane L naka, menene gonan mayan ƙarfe da yake jikin wannan inductor din, menene inductance da yake jiki, micro henry, nano henry da muke faɗa din, za ka yi equal to BL over DI slash DT. Me ake nufi? BL, voltage ɗin da ya shiga cikin inductor ɗin, voltage nawa ne? 5 ne, 10 ne, 12 ne, 24 ne, ko nawa ne wanda ya shiga, shine BL. Sai ka yi over DI. DI kuma current ɗin, canzuwan current, ma'ana amp nawa ne ya shiga cikin wannan inductor, amp 5 ne, amp 2 ne, amp 3 ne da ya shiga. Sai ka yi slash, ma'ana over DT. DT kuma canji a lokaci, canji na time. T din yana nufin time. Canji in current over change in time. Misali, na ɗauko batir mai voltage 12, amp 7 misali, sai na zo na ɗaura terminal guda biyu na inductor. Shi inductor dama aikinsa yana yi ne a lokacin da aka ɗaura masa DC, wutan DC. Ana ɗaurawa, kamar second na farko zai yi aikinsa. Idan ya gama aikinsa kuma, daga nan ya zama waya. Current ɗin ba zai shiga ya wuce a take kamar yadda yake wucewa a cikin waya ba. Zai riƙe shi, ya kumburar da shi, ya haɗa gonan mayan ƙarfe, amma na lokaci kaɗan. A wannan lokacin yana wucewa, shikenan, sai ya zama igiya kenan, current zai wuce a guje. Wannan lokacin kuma lokaci ne kaɗan, ko a ce second, ko a ce millisecond, ko a ce nanosecond, ko ma menene, gwargwadon yanayin inductor. To B da ya shiga cikin inductor ɗin over DI, canzuwan current ɗin, slash DT, canzuwan lokaci. Misali, da na ɗaura masa wutan, second nawa ya? Second 5, second 10, second 3, rabin second, second 1, kaga canzuwan lokaci kenan. To current ɗin da ya shiga cikin fa, amp 5 ne, milli amp kaza ne, kaga current ɗin da ya shiga. Sai na sake ɗage batir ɗin, ko sai na sake kashewa, ko sai na sake open ɗin wannan circuit ɗin, kaga canzuwan current. Lokacin da na ɗaura masa current ɗin, daga 0 ya zama 2 ne, 3 ne, 5 ne, ko ma nawa ne. Lokacin da na raba ko na ɗaga, ya sake zama 0. To tsakanin ɗaura wannan da raba wannan shine ake nufi DI slash D2 akan voltage, voltage akan wayannan, sai ya baka L, sai ya baka inductor. Wannan ba mutum ya gani wato a aikace ba, ko kana da mita ba, la'alla ba zai shiga kanka ba, amma a juri zuwa rafi, in kana yi yau da kullum zai shiga kanka. Mu ma duk da haka muka yi wannan ɗin. Musamman kana da kayan aiki, kana da irin LC meter, ko kuma ko baka da LC meter, kana da irin abin da ake wato kamar circuit wizard a cikin kwamfuta, ba sai ka sayi kayan ko wani abu ya ƙone ba, za ka gwada ka gani. To irin wannan zai sa ka koyi irin wayannan abubuwan. To in ya zama resistor in series, a inductor in series kuma fa, yaya ake samu? LT din, L total din equal to L1 plus L2 plus L3 har zuwa ko nawa ne, kamar irin na resistor. To in ya zama in parallel fa, shi kuma yaya yake? Kaga 1 over LT equal to 1 over L1 plus 1 over L2, shi ma irin na me, irin na resistor, ba bambanci. Capacitor ne kawai ya zama akasi, amma wannan resistor da inductor duka abu ɗaya suke yi, wato yanayin parallel da yanayin series. To sannan mulahaza guda ɗaya, kamar yadda muka faɗa, resistor an riga an sani shi bai da wato polarity, shi kuli-kuli ne, ko ta ina ya faɗi gaba ne, za ka sa wuta ta ko'ina. Aikinsa shine rage menene? Rage wuta, rage ƙarfin wuta. Capacitor kuma kamar batir yake, aikinsa shine caji. Zai yi caji amma ta hanyar voltage ɗin wuta, zai tara voltage ɗin sai ya ba abin da ke gabansa, shine aikinsa na lokaci kaɗan. Inductor kuma shi ma yana caji, amma caji yana yi na current. Current zai tara ya riƙe a cikin wasu second kaɗan sai ya sake su. Tarawan da ake faɗa kuma kawai wannan gonan mayan ƙarfen ne yake tara shi, ba wai irin na capacitor ba ne wanda zai tara a jikinsa ko irin na batir, kamar yadda dai a baya mun yi bayanin nan. Sai muka ce yadda ake auna inductor mai kyau ko mara kyau. Kowane irin takarda ko kayan wuta muka zo muka faɗa, a ƙarshe za mu ce to yadda za ka gwada shi, domin a farko mun koya ma yadda ake amfani da multimeter. To dama a matsayinka na mai gyara ko injiniya, idan aka zo aka baka wani abu baya aiki ko ya samu matsala, dole za ka yi troubleshooting da ake faɗa, ka gane ina aka samu matsalan, tun daga shin wuta ya shiga ne, shin ya fita ne, shin wutan da ake nufi ma ana nufin voltage 5, to 5 ɗin ya zo kuwa, 10 yake buƙata, 10 ya zo, 200 ne, 200 ya zo. Wannan kuma dole ka yi sa da mita. An ba multimeter ka dinga kona kayan wuta, musamman irin kayan wuta na zamani wanda suke da hasasiya haka. To don haka kullum ka dinga zama da multimeter ka na gwada abu. Sai muka ce za a ɗaura bakin wayan multimeter a bakin inductor guda biyu bayan an seta shi a ma'aunin resistance, wato ohms. Kaga za ka iya auna shi ko da ba LC meter ba, normal multimeter ka sai ka seta shi a ma'aunin ohm, sai ka ɗaura. In mitan ya nuna lamba daga ohm 1, kaga 1 ohm, zuwa 9 ko 9.5, ka gani, 9.5 ohm, to wannan inductor yana da kyau. Amma in ya nuna sama da ohm 10 ko ƙasa da ohm 1, to lalle wannan inductor ya ƙone, yana buƙatan canji, kamar yadda kuke gani a ƙasa. Haka za a yi, ma'ana an nuna maka a nan, ka gani, ya ka kawo inductor, kaga kamar resistor yake. Wannan multimeter mafi araha a kasuwa yanzu, ba dan abubuwa sun yi tsada ba, da 500 ya yi tsada, 600, 800, yanzu wallahu alam ko nawa ne. To kaga in ka sa shi a matsayin a ma'aunin ohms, kawai sai ka ɗauki kafansa, shi ma bai da polarity, ka sani ba za ka ce nan zan sa baki, nan zan sa ja, ta ko ina ka sa. In ka sa, in ya nuna maka daga ohm 1 zuwa 9.5, duka zai iya zama ohm 1.5, ohm 2, ohm 3, har zuwa 9.5, to wannan inductor yana da kyau. Idan ya nuna maka sama da 10, ya mutu, ka canza shi. Inda ya nuna ma sama da 10, to ka nemi wani inductor mai kalansa ka canza, ko a cikin kayan scrap ka samu, in bara ka samu na sayarwa haka ba, domin irin wannan yawanci ba a samu a kasuwa, da yake ba mu da kayan wuta sosai a nan. To idan kuma ya nuna maka bai kai 1 ba, shi ma ya ƙone. To don haka dole ya nuna ma value daga 1 zuwa 9.5. In ya nuna sama da 10 ma akwai matsala, in ya nuna ƙasa 1 ma akwai matsala. Sai a nan wajen aka nuna ma aka sa wannan hannun, yana nufin eh, yayi kyau kenan, haka ne. Usually few ohms, zai nuna ma ohm ɗan kaɗan kawai. To kaga wannan inductor yana da kyau kenan. Sannan kuma ana iya gwada shi ta hanyar buza da ake faɗa, inda yake ƙara. A nan yana tambarin babu, a nan inda yake ƙara, in ka sa fi ɗin nan, to in ka sa a shi sai ka ɗaura haka, in ka ji ya yi fi, to inductor nan yana da kyau. Idan ka ji mudik ya yi shiru, to inductor nan ya mutu. Testing inductor using ohm meter, kaga yadda muka yi wannan kenan. In kuma ana so a gane darajar inductor, to dole sai an samu multimeter mai ma'aunin inductor kamar yadda kuke gani a kasa. Ma'ana yanzu ka gane yana da kyau ko bai da kyau, to wannan za ka yi amfani da multimeter normal. To amma kana so ka gane value nsa, dole sai ka samu LCR meter. Kaga yanzu kamar wannan mitan akwai inda ake auna inductor, kaga sai ka sa haka ko haka Haka, ko kuma wannan inda resistor ne, nan kaga capacitor ne, nan kuma fa inductor. Kaga wannan mitan yana auna abu uku duka, don haka ake kiransa LC meter ko LCR. Sai dai gaskiya yana da tsada. Duk mitan da kaga yana auna capacitor da resistor da inductor yana da tsada. Sai muka ce ko kuma a nemi mita na musamman wanda ake ce masa LCR. Wannan multimeter ne, amma akwai LCR din a jiki. Akwai kuma LCR wanda baya auna sauran abubuwa, su voltage, su AC, sai LCR din kawai. Shine muka ce LCR meter, wanda an yi sa ne don auna inductor da capacitor da resistor, har ma da sauran kayan wuta kamar diode da su transistor. Don haka wannan mitan yana da amfani sosai, kamar yadda ake ganin hotonsa a ƙasa. Wannan mun nuna ma a karatun mu a littafin mu na farko, kuma a cikin practical din mun nuna ma. Kaga an sa inductor, shi kuma daɗinsa in ka sa abin da ka sa, kaga kafan inductor za ka sa nan buli na 1 da 2 ko kuma wani bulin daban. Sai ka zo ka danna nan wajen start, sai ka dan jira, sai ce testing. Kaga ya kama inductor, ya ce wannan abin naka fa inductor ne. Sai ya ce kuma ka sa kafa na ɗaya da na biyu, kuma value nsa shine 1.02 millihenry, 1.02 a micro henry, ba micro ba ne, millihenry. Kaga R ɗin kuma resistance nasa equal to 41.1 ohm. Kaga ya nuna maka, ya feɗe maka biri har jela. To wannan shine ƙarshen wannan takardar namu na duniyar electronic da Hausa kashi na fudu, inda muka yi magana akan inductor. Mun gama shi kenan a cikin wannan darussan namu insha Allah guda shida. Gobe in Allah ya kai mu insha Allah, sai abu na ƙarshe da za mu yi akan wato practical, mu nuna yanayin aunawan a aikace. Shikenan, wannan littafin ya zama filin madi insha Allah. A karatunmu na gaba sai mu ɗauki littafinmu na e-machine, wanda yana da shafi wajen 50 da ɗauriya, wanda duk za mu yi magana akan abin da ya shafi e-machine, generator, motor da kuma transformer. Shi ma insha Allah za mu yi abin da Allah ya sauwaka mana gwargwadon iko. Wassalamu alaikum. Idan baka yi subscribing ba, kar ka manta ka je ka yi. Sannan kuma akwai masu bukatan irin wannan karatun da ka sani, za ka iya taimaka musu, sai ka tura domin su amfana. Mu ma dukkanmu da mu da muke yi da kai da kake so din ka san wannan abin ka amfana. Wannan shine manufarmu. Wassalamu alaikum.